Wannan ranar na yi rashin al'umma da dama, ciki akwai waɗanda suke abokan karatuna, waɗansu abokan kasuwanci, wasu kuma akwai ƙannen mahaifiyata guda biyu wanda a wannan lokacin ba zan manta ba. Malam Malami ya shigo gidanmu yake ce mana yau a cikin gari zai yi, ba a Sabuwar Gandu zai yi ba. Mu kawo cewar Malam Malami fa baya nan ba, yana cikin gari. Ba mu muka ankara da shi ɗin ba sai washe gari kenan da safe muka je mutuware ana dubawa, da ƙyar aka gani. A wannan lokacin bayansa ya ƙone, ya kwashe gabaki ɗaya.
Wata mata kenan ke bayanin yadda harin 'yan ƙungiyar Boko Haram a babban masallacin Juma'a na birnin Kano ya shafi 'yan uwanta. Gaba kaɗan za mu kawo cikakken bayanin da ta yi dangane da cika shekaru 10 da faruwar wannan al'amari. Ranar 28 ga watan Nuwambar shekara ta 2024 rana ce da ake cika shekaru 10 cif da harin masallaci da ƙungiyar Boko Haram suka kai a babban masallacin Juma'a na gidan sarki da ke birnin Kano. Rana ce da al'ummar Kano da na sassan Najeriya da ma na duniya ba za su manta da ita ba, saboda mummunan abin da ya faru bayan kaddamar da wannan hari da ƙungiyar Boko Haram suka kai wa al'umma da suke tsaka da gudanar da sallar Juma'a. Rana ce da aka ga tashin hankali matuƙa, domin an shiga alhini da koke-koke, musamman ma a ƙwaryar birnin Kano, da mafi yawanci al'ummar da suka halarci wannan masallaci sun fito ne daga ƙwaryar birnin Kano, sai kuma wasu mutane da suka fito daga sassa daban-daban na Kano har ma da baƙi. Rana ce da ta kasance ta tarihi amma ba ta da daɗin tunawa, sai dai akwai muhimman abubuwa da ya kamata a ce ana tunawa da su ko ba komai ayo waɗanda suka rasu sanadiyar wannan addu'a ta Allah kyautata makwancinsu ya kuma ba wa iyalai haƙurin jure rashin. A cikin alhini, guda cikin 'yan uwan waɗannan mutane da lamarin ya ritsa da su ta yi bayanin yadda abin ya riske su, inda ta ce bayan sun sha neman guda daga cikin 'yan uwansu wanda Allah ya kaddara cewar wannan harin bam ya ritsa da shi kuma rai ya yi halinsa, sun yi neman shi ba su same shi ba, wanda hakan ta kai ga suka ziyarci asibiti, wuraren da ake aje gawa wato mutuware, domin su ga ko Allah zai sa a dace ko yana can. Ga dai yadda ta yi ƙarin bayani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ranar na yi rashin al'umma da dama, ciki akwai waɗanda suke abokan karatuna, waɗansu abokan kasuwanci, wasu kuma akwai ƙannen mahaifiyata guda biyu wanda a wannan lokacin ba zan manta ba. Malam Malami ya shigo gidanmu yake ce mana yau a cikin gari zai yi, ba a Sabuwar Gandu zai yi sallah da kifi. Ya ce to ba komai, zan taho miki da shi. Ni dai wannan lokacin sai ƙara muka ji aka fara waya, akwai bom da aka tayar a masallacin Juma'a, mu kira 'yan uwa mu ji. Duk na kira 'yan uwa kowa bai shafe shi ba, ashe na kusa ne. Ba mu kawo cewar Malam Malami fa baya nan ba, yana cikin gari. Sai wajen dare tukun muka kira matar shi, ya dawo, ta ce bai dawo ba. Ba mu muka ankara da shi din ba sai washe gari kenan da safe muka je mutuware ana dubawa, da ƙyar aka gani. A wannan lokacin bayansa ya ƙone, ya kwashe gabaki ɗaya. Sannan bayan ƙeyarsa wajen kansa ma duk ƙonuwa ce irin ta bom. Bayan mun fito sannan muka tuna cewa kamar akwai mutum ɗaya ma ba a gan shi ba, Kawu Sabo. Ana dudduba shi ma sai gashi.
A lokacin da abin ya faru, idan ba a manta ba, ana tsaka da sallar Juma'a ne. Bayan an gama huɗu ba an tayar da sallah, sai kwatsam aka riƙa jin karar fashewar bama-bamai da kuma harbin bindiga da sauransu, wanda hakan ya gigita al'ummar da suke sallah, babu nutsuwa, wasu a cikin masallaci wasu kuma a waje, wanda hakan ya kai ga an yi asarar rayuka. Wanda ke jagorantar sallar Juma'a a wannan lokaci, Farfesa Sani Zaharaddin, babban limamin Kano kenan, a wani taro da aka yi na tunawa da marigayi Sheikh Nasiru Kabara, babban limamin Kano Farfesa Sani Zaharaddin ya tuna irin abubuwan da suka faru, wanda shine yake jagorancin sallar Juma'a a wannan lokaci.
Hujumi na kai ma a masallaci na yi bar da huɗuba kenan, na sauko da kan mumbari, an tada ya kama, na ce Allahu Akbar, sai na ce Allahu Akbar a bayana, sai bam, sai bum, sai bum. A wannan abin ne a kashe mutum sama da 500. Gwamnati ta ce wajen 100 ne, amma mutanen asibiti sun gaya mana an kawo musu gawaki da yawa wanda aka yi wannan. Saboda aka yi shekara 10 kenan.
A ɓangaren masana tarihi sun ce wannan al'amari da ya faru babban al'amari ne, amma dai rana ce da ake tunawa da ita domin nuna alhini, kamar da masanin tarihi da bincike Malam Ibrahim Ado Kurawa a wata hira da ya da Premier Radio ya bayyana.
Wannan rana ba rana jin daɗi ba ce, sai dai rana a tuna cewa yana daga cikin abubuwan da 'yan ƙungiyar Boko Haram a kai cutar da al'umma a wannan ƙasa tamu. Mutane ɗaruruwa sun rasa rayukansu, kuma wannan ƙungiya ta Boko Haram a hankali dai har Allah ya mana maganin su. Kuma wannan yana daga cikin abubuwan da suka nuna cewa su masu wannan aƙida ba ruwansu da addinin Musulunci, duk da yake sun zo suna ƙarya cewa su Musulunci suke yi. Tunda ya zaka je ka kashe mutane masu sallah wanda babu ruwansu, ba su sha ba, ba su gani ba, a kasa bam su mutu, tunda su sun yarda su halaka dan su kashe mutane. To wannan ɗaya kuma kusan wannan ba shine farkon irin wa'annan 'yan ta'adda ba. A shekarun baya can 1981, 1980, 81 ma an yi Maitatsine. Saboda haka duk irin wannan ƙungiyoyi ne wanda suke suna da gurɓatacce aƙida, masu ƙoƙarin halaka mutane, kuma ana amfani da su don a cutar da al'umma. To alhamdulillah, bayan wannan mutane sun yi ta addu'a kuma Allah ya kawo mana ƙarshen su a Kano. Kuma gashi har yanzu Kano tana zaune lafiya, duk da yake wani tsarin kuma na cutar da al'umma ya fito na kidnapping da bandits. To amma dai Allah ya kare Kano, Allah kuma ya ci gaba da kare mu.
To mu ma a wannan kafa ta Current Analysis, fatan da muke yi shine Allah ya ji kan waɗanda suka rasu sanadiyar harin mayaƙan Boko Haram a babban masallacin Juma'a na gidan sarki a birnin Kano, wanda ya faru a ranar 28 ga watan Nuwamba a shekara ta 2014. Shekaru 10 kenan cif da faruwar wannan al'amari. Iyalan waɗanda abin ya shafa da kuma waɗanda abin ya ritsa da su amma ba kai ga rasa rai ba, muna fatan Allah ya ba su lafiya, Allah ya tashi kafaɗunsu. Waɗanda kuma suka rasa rayukansu sanadiyar wannan hari da ƙungiyar Boko Haram suka kai, muna fatan Allah ya ji kansu, Allah ya kyautata makwanci, iyalai kuma Allah ya ba su haƙuri na jure wannan rashi. Kada a manta, wannan kafa ta Current Analysis tasha ce da ke kawo muku sharhi akan manyan labarai da ke faruwa daga sassa daban-daban na duniya da suka hada da ilimi, zamantakewa, tattalin arziki, tarihi da al'adu, wasanni da makamantansu. Kuma idan wannan ne karan farko da aka haɗu da wannan tasha tamu, muna fatan za a yi mana subscribe kuma za a riƙa share na abubuwan da muke wallafawa, wanda hakan zai ba da damar samun su da zarar mun wallafa. Mun gode.